Muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi a irin wannan yanayi da muke ciki. Kira ga al'ummar musulmi su farka daga baccin da suke yi mai tsawo, su daidaita sahunsu, su fuskanci bala'i da tashin hankalin da yake fuskantar su nan gaba kaɗan. In ba sun yi da gaske ba, za su zo su yi nadama da dana sani. Na gode wa Allah da ya umarni da haɗa sahun mu'minai masu imani, masu kaɗaita Allah. Allah ya yi umarni ku musulmi masu sallah ku haɗu, ku yi haƙuri da juna, ku haɗu, ku taimaki junanku, ku yi riƙo bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah ga baki ɗayan ku. Igiya ce ƙwaya ɗaya, Allah ya ce mu yi riƙo da ita. Kuma Allah ya hana mu rarrabuwa da kecewa da watsewa. Ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku daina jayayya, in ji Qur'ani. Fatafshalu, in kuka yi jayayya sai ku samu fashal, sai ku samu rauni. Matukar kanku bai rabu ba, to za ku samu rauni, za ku watse, kuma kun ba wa abokin gaba dama ya zo ya faɗa da ku, ya yaƙe ku, kuma ya ci nasara a kan ku. Shi yasa ce wa tazhabari uku, za ku samu fashal, za ku samu rauni, sannan ƙarfin ku zai tafi. Za su yi ta ƙoƙarin su raba tsakaninku, dan in sun raba ku shine za su samu daman keta ku, su kwashe wancan su zagi wannan, plus and minus. Haka ake wa musulmi tun daga kan malamansu har zuwa kan jahilansu. Sai su yi ta haɗa ku faɗa a tsakaninku akan abin da bai kamata ku yi faɗa akan shi ba. Sai bayan wata 2, wata 3, sai kuma ku dawo ku haɗu, ku tafi neman alfarma, ku haɗu wuri guda bayan da kun gama zagin junanku. Sun baza ku, sun yi nasara a kanku, sun keta ku, kuma su ta mulkar ku akan wannan rauni naku, amma ba ku gane ba. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. In an ce ku haɗa kai, to dole ku yi haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin. Allah na tare da masu haƙuri. Ina gode wa Allah, ina neman taimakonsa, ina neman gafararsa, ina tuba zuwa gare shi iya tsawon zamani da lokaci, dare da rana da kwanaki. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin kaina da munanan ayyukana, ni da nake muku magana da kuma ku da kuke saurare na har zuwa tashin alƙiyama. Ina neman Allah ya tsare mu da raba kai da watsewa da kecewa da zai sabbaba mana rauni da kiyayya da gaba a tsakaninmu. Duk wanda ya bata, ba wanda zai shirye da shi in ba Allah ba, wanda kuma ya shirye ba wanda zai batar da shi in ba Allah ba. Ya ku yan uwana, ina so na buɗe mana wannan huduba da ayar nan ta Ali Imran, aya ta 103. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku jami'an, mazan ku da matan ku, manyan ku da ƙananan ku, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Sun san da wannan ayar, shi yasa suka kawo muku abin da za ku watse, sai su kawo muku abin da dole sai kun raba ra'ayi. Amma masu hankali in sun samu bambancin ra'ayi, to ba sa mantawa da asalinsu. Ko cikin manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suna faɗa cewa duk abin da za mu yi na siyasa, amma kowa ya san gidan uban shi, ma'ana kowa ya san makomarsa. Amma mutanen yau ba su gane wannan ba. Mutanen da da suke 'yan uwantaka, suke da ƙaunar juna, suna son juna, suna zaman lafiya, suna haɗuwa a kasuwa, suna kaza. Amma yanzu dalilin zuwan siyasa da za a yi zaɓe wata 2, wata 3 an yi an gama, wanda zai ci ya riga ya ci ya tafi, ya samu abin da zai samu. Kai kuma kana nan banza kana ta wahala. Ya zo ya barka da gaba da makocinka, gaba da abokinka, wataƙila wani ma a bashi makami ya je ya kashe wani, an ba wa wani ƙwaya ya je ya sha ya kashe wani, ko ya je ya ta'addanci. Ka je ka taimaki wani da in ka taimaka masa ma in ya cilla da gudu ba za ka sake ganin sa ba sai bayan shekara 4. Yanzu dai za su nuna suna son ku, suna ƙaunar ku, haka suke, cike suke da yaudara, sai wanda Allah ya kuɓutar. Amma wallahi suna ci sunan wani wai cika tsere, abin da suke kenan. Mai wayo mai hankali shine yake yin tunani da basira, ya san me yake. Dan me zan zo ina bauta akan wani? Dan me zan zo in lalata rayuwata akan wani? Akan me? Abinda ba aljanna ake nema akai ba, akan duniyar wani, akan ra'ayin wani. To.
Masu hankali suna yin tunani mai zurfi, ba sa jefa kansu cikin fitina. Allah ya ce ku haɗu ku tuna ni'imomin Allah akan ku lokacin kuna da abokanan gaba. Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da. An taɓa yin gaba ai. Ai da annabi ya zo ya tarar da mutane suna rayuwa ta jahiliya da gaba. Amma zuwan manzon Allah, zuwan musulunci, fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah ya hada tsakanin zukatanku. Ka duba malam haɗin zukatan Allah ya hada, ba gangan jikin ba. Ni ko ni da kai yau sai mu haɗu mu taru, gangan jikinmu ne a haɗe, amma zuciyarmu ba a haɗe take ba. Shi yasa kowa yake baƙin ciki da ɗan uwansa, yake gaba da ɗan uwansa. Saboda me? Saboda ba zuciyarmu ce ta haɗu ba, gangan jikin ne ya haɗu. Kawai mitin muke haɗuwa muna yi tare, amma wallahi ba tare muke, zuciyarmu daban ne. Sai sifar kafirai ta hau kan mu, tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Gashi za ga su a tare, suna zuwa masallaci a tare, suna zuwa juma'a a tare, suna zuwa idi a tare, suna tafiya kasuwa a tare, suna zuwa ɗaurin aure a tare, ga kuna duk abin ku a tare kuke, amma wa qulubukum shatta, zukatanku a babbaje suke, ba daidai kuke ba. Kowa yana kullace da dan uwansa, daga dan bakin ciki sai dan hasada, sai dan kiyayya, sai dan gaba, sai wanda yake baya iya bacci saboda dan uwansa ya ci gaba, sai wanda yake bakin ciki dan wani ya samu nasara shi kuma ba zai iya jurewa ba, sai wanda yake kyashi, sai wanda yake kaza. Zukata sun lalace, babu ƙauna, babu soyayya da aka ce a so juna dan Allah babu. Da haka wallahi mu shirya wa zaman wahala matuƙar ba mu daidaita tsakaninmu muka ƙoƙarin gyara zukatanmu ba. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, da kuna ɗabi'ar gaba da kiyayya kuka zamanto ƴan uwan juna saboda ni'imar Allah, saboda ni'imar musulunci. Allah ya ce musulunci ya mai da ku ƴan uwa. Yaya aka yi aka ba ku makami kuna fada da juna? Yaya aka yi aka raba tsakaninku kuna kashe juna? Yaya aka yi kuke wa junanku habaici? Yaya ake wani baya kula wani? Yaya wani yake zagin malaminsa? Yaya wani yake zagin ɗalibinsa? Yaya wani yake zagin mai gidansa? Yaya wani yake kaza ɗin mai gidan shi? Asbahatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufra ya ummatal islam. Da fa kuna bakin gaba ne na wutar jahannama, dab da ku fada jahannama saboda wannan gaba da kiyayya da kuke yi da juna. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga wannan kiyayya da gaba. Rabuwar kai gabar jahannama ce, fada da gaba da juna, kiyayya da juna, faɗin baƙaƙen maganganu, sharri da ƙage wa juna, wannan ɗabi'a ce ta 'yan wuta. Amma Allah ya kuɓutar da ku, fa anqadhakum minha. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wannan aya ta umarce mu mu haɗu, aljama'a, ta hana mu mu rabu. Ibn Mas'ud ya yi tafsirin wannan aya ce abin da ake nufi ya ku mutane, alaikum bit ta'a wal jama'a, ku yi da'a, ku bi abin da aka ce ku yi fa, wal jama'a, ku haɗu wuri guda, shine abin da ake nufi. Abinda Allah ya ce ku yi, abin da Allah ya hane ku ku hannu. Allah ya yi umarni da ku haɗu, ya yi umarni kuma ya yi hani da ku rabu. Ya ce abin da kuke ƙi na haɗuwan nan da yin ɗa'a shi ne ya fi muku alkhairi akan abin da kuke so na rabuwa. Ana ta kiran ku ku haɗu, kun ƙi ku haɗu. Ya ce wannan ƙin da kuke yi na ku haɗu ku yi wa Allah ɗa'a ku samu albarka, shi ya fi muku alkhairi da son rabuwa, son watsewa, son faɗa da juna, son gaba da juna. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da ni'imarsa ya umarce mu mai riko da igiyarsa, da alkawarinsa, da addininsa, da ƙur'aninsa. Ya ce mu samu al'ilfa wal mahabba wal ijtima, mu haɗa kai, mu haɗa kawukanmu, mu so juna, mu dunkule wuri guda. Kuma ya hana mu akan attafarruq. Ya ce mu tuna ni'imomin Allah akan mu, da muna watsi ya haɗa mu. Ya ce waɗanda suka yi imani da Allah suka yi riko da igiyar Allah, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, da sannan Allah zai shigar da su cikin rahama tasa da falala, kuma zai shirya da su ilaihi siratan mustaqima, zuwa hanya wacce take daidaitacciya. Hadisai masu tarin yawa sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke umarni da mu haɗa kanmu, ya al'ummar musulmi, ku haɗa kanku ko kuma ku watse, abokanan gaba su keta ku saboda raunin ku ko tsoron ku ba sa ji, suna faɗa ƙarara ba sa son ku, ba za su yi ku ba, ba za su zaɓe ku ba, ba za su kaza ba. Amma duk da haka akwai wanda suka makale musu a cikin ku, kuna kuma bin su, suna ɗaukan makami suna yaƙar ku, ku kuma kuna cewa kuna son su. Sun dunkule, sun narke waje guda, ko kuma kun watse kun baje saboda son duniya, saboda son mulki, saboda son jin daɗi, saboda kaza. Kun yadda ku saba wa abin da Allah ku yace ku yi, ku gamu da kaskanci da wulakanci a rayuwa, ku faranta wa abokin gaba, ku biya masa bukatarsa. Abdullahi dan Mas'ud, Abi Huraira ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lalle Allah ya yarda muku da abubuwa guda uku, kuma yana fushi a gare ku da yin abu guda uku. Allah ya yarda muku ku bauta masa, kar ku shirka da shi da komai ɗaya. Abu na biyu, Allah ya yarda muku ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayan ku, wa an ta'simu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wannan shine abin da Allah ya so ku yi. Sannan kuma duk wanda yake shugaban ku, ku yi mai nasiha, wa antum nasihu man wallahu Allahu amrakum, ku yi masa nasiha wanda duk yake jagoran ku ne. Sannan baya san abubuwa guda uku gare ku: musu, jayayya, kila wa kala. Yau abin da muke ciki kenan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ce kaza, wannan ya karyata wannan. Har na ga wani bawan Allah saboda jara'arsa ya ɗauko maganar wani malami a cikin wannan hayaniyar ta siyasa, malamin addini mai wa'azi mai da'awa, ya yanke maganar sai da ya faɗa sai ya ce malam ƙarya kake yi, kai maƙaryaci ne. To yanzu al'ummar da za ta iya buɗe baki ba jin nauyi ba kunya ba tuna aikin da wannan malamin ya yi, kaddara ya yi kuskure, kaddara ya faɗi labarin da yake ba daidai ba ne, kai a matsayinka na mabiyi za ka iya buɗe baki ka nuna malaminka da hoto, ka ɗauki hotonka, ka ɗauki hotonsa, ka nuna duniya ka ce ƙarya kake yi. Irin waɗannan mutane da annabawan Allah suna nan a duniya ma haka za su yi ta ƙaryata su. Haka malamai suka faɗa. Duk wanda ya biyayya ga malamai a wannan lokaci, ya bi su, ya musu da'a, to inda Allah ya kawo annabawa ma da manzanni zai bi su, zai musu da'a. Duk wanda kuma ya yaƙe su, ya faɗa da su, ya gaya musu magana ba daidai ba, to irin waɗannan mutane su ne waɗanda idan Allah ya kawo annabawa ma su za su yi faɗa da annabawa. Kar ku yadda da duk tsarin da zai zo ya sa ku ku rabu da jagororinku zuwa gidan aljanna, kar ku yadda da shi. Manzo Allah ya ce kada ya kila da kala, musu da jayayya ma an hana. Wane faɗa, ni na faɗa, kai ka faɗa, kar a yi. In wani ya faɗa wani ya janye wani, shikenan. Kasratu su'ali, yawan tambaya da roƙo ba a so. Ida'atul mal, tozartar da dukiya, almubazzaranci da kuɗi, wasa da kuɗi saboda mutum Allah ya hore masa ya tawwasa rere da dukiya. Annabi baya son wannan, Allah ya hana, hadisin Imam Muslim. Dan uwana, duk wanda ya dubi a halin da al'umma take ciki a yau zai ga abun bakin ciki da damuwa da wannan al'umma ta fada. Da a tarihi wato al'umma tana cikin izza, tana cikin ɗaukaka, amma yau ta fada cikin kaskanci da wulakanta. Mutane sun ƙaurace wa sunna, sun kama bid'a. Da Allah ya ba su nasara, yanzu kuma sun zama cikin taɓaɓɓu, sun ɗauko hanyar taɓewa, takhadul. Da suna da wahida da jama'a, yanzu sun fada cikin tafarruq da tasharzum da sauran abubuwa wanda Alƙur'ani ya ta yi mana bayani, amma mun watsar da karantar Alƙur'ani a bayanmu. Mutane sun watsar da al'ada wa ta'alimin Islam, ladubba da karantarwar musulunci. Mutane sun wayi gari yanzu ba Ƙur'ani da hadisi ake koyi da shi ba, Turawa ake koyi da shi, ko kuma wasu mutanen banza da suka shahara da aikin banza. Yayin da al'ummar musulmi ta wayi gari sai dai ta koyi da bature, ta koyi da kafiri, ta koyi da arne, ta koyi da mara addini. Ai wannan al'umma ta yi asara, ta kuma taɓe. To wannan shine yanayin da muke ciki yau. An nesantar da mutane da koyi da tarihin malaman ƙwarai da sahabban annabi da karantarwar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Mun nuna wannan ƙauyanci ne, ba shine daidai ba. Mun ɗauki wata rayuwa wacce take akan kumfa, rayuwar da take ba ta da dahir, ba ta da tabbas, rayuwar ƙarya, rayuwar yaudara, rayuwar cin amana, Rayuwar haɗin baki, ba haɗin kai ba, ba haɗin zuciya ba. Muka ɗauke ta muka riƙe, muka ce da su za mu yi koyi, amma ba mu koyi da abin da annabi ya zo mana shi ba. Dole mu gamu da ɓacin rai da kuma da damuwa mai tarin yawa. Mun karkata zuwa ga maƙiya Allah, suna ta koya mana ladubbansu da suke rugurguje tarbiyyar musulunci. Mun yadda da ƙasƙanci, mun ƙi mu ɗauki ɗaukaka, mun ɗauki alhawanu wa zullati wa saghar. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yan uwana jama'ar musulmi, ku haɗa kawo kanku, kar ku raba kanku. In ku ba ku yi ba, maƙiyanku za su yi. Illa ce guda kamar haka: duk lokacin da musulmi ya riƙe Allah, to ya fi ƙarfin abokin gabansa. Ku riƙe wannan, haka yake a rubuce a tarihi. Umar ibn al-Khattab, an je wani yaƙi, an dawo an ci nasara, musulmi sun yi nasara, sai fashe da kuka. Sai aka ce, ya Umar bin al-Khattab, khalifata Rasulillah, yaya kake yin kuka a lokacin da Allah ya yi wa musulmi nasara? Ya ce, wallahi ba ina kuka ne don Allah ya ba mu nasara ba, kuka nake yi saboda na ga ba mu da yawan makami, ba mu da yawan al'umma, amma ga mutanen nan sun tara duniya, sun tara kaza, amma Allah ya ba mu nasara da iko a kansu. Gashi mun yi galaba, yau mun dawo mu'azzazina mukarramin, muna cikin izza, muna cikin karama. Me yasa muka samu wannan? Yace saboda mun bi Allah ne, sai Allah ya danne masu ƙarfin nan, sai ya dora mu masu rauni da ƙarfin imani, muka ci nasara a kansu. Yace ina jin tsoron ranar da ya takhalla fil muslimuna an dinihim, za a wayi gari musulmi su bar addinin su, su bar karantarwar manzon su, su bar tarbiyyar musuluncin su, sai Allah ya juya wannan nasarar ta tashi daga hannun musulmi ta koma hannun abokanan gaba. Su wayi gari suna takale wa musulmi hanci, musulmi bai isa ya magana ba, su faɗi magana akan musulmi, musulmi bai isa ya mai da martani ba. Don saboda me? Saboda ya bar addininsa, ya bar tarbiyyarsa, ya bar koyarwarsa, ya ɗauki wani abu na duniya, sai Allah ya fifita abokin gaba akan shi. Lokacin da aka zo wani bai da gaskiya, wani bai da gaskiya, to kun san waye yake nasara? Mai ƙarfi. Wancan bai da gaskiya, wannan bai da gaskiya, wannan bai riƙe addininsa ba, wannan ma bai riƙe addini ba. To a lokacin Allah zai bar waye mai ƙarfi ne, wanda yake da power. To za a zo lokacin da na rantse da Allah, wanda ya fi ku ƙarfi, ya fi ku dabara, shi zai rinjaye akan ku, saboda kun watsar da karantarwa addinin ku da musuluncin ku. Duk abin da kuma zai raba ka da malaminka, da mai da'awarka, da annabinka, da sahabinka, ya haɗa ka da duniya, ka zo kana bautar duniya, ka manta da shari'a, ka manta da musulunci, wallahi ba alheri ba ne gare ka, ya kai dan uwana. To Umar yayi kuka ya ce kada a zo wannan lokaci da musulmi za su bar addinin su, Allah ya ɗaura abokanan gaba a kansu su yi nasara, saboda mun yi rauni, ga mu a raye amma a mace, izzar da Allah ya ba mu babu ita, saboda mun zubar da duk abin da aka ce mu yi saboda son wannan duniyar, kuma gashi ta ƙi samuwa. Idan mu ya rufe sai duniya, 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 kuma Allah ya hana mu duniyar, ba mu same ta ba. Wanda yake ganin ma ya same ta, shi ma ya gagara samun sa, tamun ta har yanzu bai ci ya gamsa yana da ita ba. Kuma shi ta ita alƙawarin duniya aka ce duk wanda yake neman ta har ya mutu baya samun ta, har ya mutu da bakin cikin bai same ta ba yake, kuma ko da ya fi kowa wadata ba a koshi da ita, haka take wallahi. Kana albashin 5,500, ka nema a ƙara maka koma 10,500, sai ka nema a ƙara ka koma 50,000, sai ka nema a ƙara ka koma 100,000. Daga 100,000 kuma za ka fara rikito kayan yan 200,000 kana sawa, matarka ita ma ta canja sha'aninta, kai ma ka dura kai ma ba daidai ba ne kake, shikenan sai ka rena wannan 100,000. Amma da shekara uku kana rayuwa akan 7,500 ko 20,000 ko 30,000, amma kai din ne yanzu dai, amma baka yadda da yadda Allah ya ajiye ka ba, saboda ka sanya wa kanka buri. Ka ce sai ka hau motar dubu kaza ta miliyan kaza, alhali za ka iya haƙura da ta 100,000 kaza, amma baka yadda ba, kana ganin kai kaskanci ne gare ka ka hau irin wannan motar, kuma matsayinka bai kai ba, amma ka ce sai ka kai. Ka ce sai ka gina gidan dubu miliyan kaza, alhali baka da wannan ƙarfin. Da haka za ka yi ƙarya, haka za ka yi sata, ka bi 'yan siyasa, ku yi handama, ku yi yaudara, ku duk abin da za ku tara duniya, ka gama tarawa kuma ka zo ka mutu, abin ne ka a banza ka sha duka wallahi. Kuma duk abin da ka tara kana ganin ka tara, sai ka tafi ka bar shi. Wannan motar da kake hawa mai tsada da kake abin da wallahi ko kabari ba za a kai ka da ita ba.
Ka gaya mun a garin ku alhajin da yake hawa mota miliyan 20, 30, 40, 50, babbar jip, babbar kaza, mai kaza, akwai wanda da ya mutu aka kwantar mai da kujerar baya aka ce bari a sa gawarsa? Wallahi bai isa ba. Na rantse da Allah a kori kura za su kawo su dora ka. Ka gaya mun waye ya tafi da shaddarsa mai shegen tsada da ya ɗinka, wanda sai ya ja kunnen mai wanki, kai kar ka mun wasa da riga. Wannan rigar idan ka mutu wallahi ba za su rufa maka ita ba, magada sun ɗauke ta tuntunin. A alawayyo wani farin kyalle wanda ko ɗinka shi a riga ba a shi za a naɗe ka a sa ka. To me a ciki? Wannan matar taka da kake mutuwa a kanta, da 'ya'yanka da kake mutuwa a kansu, Allah Allah suke a ɗebe ka daga gidan saboda ka mutu, ka zama gawa, ka zama abun tsoro, a je a binne ka a rami. Su zo su gama kukansu na kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, su gama shishika, sai kuma a zo a gama rabon gado. Daga yarinya karama tana magana, wallahi tallahi gidan babana miliyan 50 ne, wallahi sai an raba mana wani. An manta da kai, ana lissafin gidanka za a raba shi. Ana faɗa da matarka da uwarta da kishiyarta da waye ɗinka akan ɗan abin da ka taɓa gabari, baka gina komai ba, komai baka yi ba. Gashi nan za su zo su rabe wata 2, 3, 4, 5, 6, shekara ɗaya 'ya'yanka sun manta kabarinka. Na rantse da Allah gashi nan makabarta nan ana binne mutane, shekara ɗaya in baka je guri ba ciyawa ta cinye, an manta da kabarinka. Waye ma zai kula da kai ya zo ya kawo ma ziyara? Wannan 'ya'yan naka da kake gani, da wannan matan naka, da wannan kannanka, da waye, in ka gama, in fa ka mutu ka mutu, labarin ka an gama, an rufe shafin ka. In gaya maka gaskiya, nan abin da ka bari za su kasame shi kawai su ci gaba da rayuwarsu. Ina wane ya tafi, Allah ya ji kansa, an gama, an shiga wani labari ba kai ba. Akan me zaka zo ka lalata rayuwarka baka gina lahira ka ba, dan uwana? Wannan abin da ya shafi gidanka da iyalinka kenan, ballantana abin da yake na waje, na waje, na waje ya lalata maka kiyamarka. Da haka ku yi riko da haɗuwar kai, kar ku watse. Masu magana suna ta magana cewa wannan al'umma yau abin da ya fi dacewa a kanta shine ta zamanto tana da ƙarfi guda, ta haɗa kanta, ta haɗa tunaninta da hankalinta. Lokacin da al'umma ta haɗu ta ce za ta yi abu guda, za ta yi haƙuri da junanta, to a lokacin za ta samu nasara. Yasa Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashin su waliyan sashi, suna son juna. Wai irin wannan rayuwar ake so, in so ka ka so ni malam, dan Allah. Ka ji kana so na, in ji ina kaunarka, ba dan na baka wani abun duniya ba, ba dan ka bani ba. Ba'dhum awliya'u ba'd. Ba wani bambancin jam'iyya, ba wani bambancin kabila, ba wani bambancin sana'a, ba wani bambancin certificate, ba wani bambancin gari, ba wani bambancin launin fata. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashin suna son sashi. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni da kyawawa, suna hani akan munkari. Haka ake so mu rayu irin wannan rayuwa ga baki ɗaya. To amma ya late. Kuna tsayar da sallah a wuri guda, kuna jin da aka ce ku ta zuwa juma'a kuna sallah wuri guda. In Allah ga dama ba zai ce kowa ya juma'a sa a gida ba. Akwai wata manufa da aka ce ku zo ku yi sallar juma'a. Me juma'a? Sunan daga jama'a ne ai, aljumu'a haɗuwa. Ana so ku haɗu ne, amma ku zo ku yi sallar juma'a gaba ɗayan ku zukatan ku a baje, a watse, kowa baya son kowa, kawai an zo an haɗu ne. To me amfanin haɗuwar da muke a juma'a? Me amfanin haɗuwar da muke a idi? Me amfanin haɗuwar da muke yi a wurin ɗaurin aure da suna? Me amfanin haɗuwar da muke yi a taron unguwa? Me amfanin haɗuwar da muke kaza? Ba mu iya yin wani abu guda ɗaya mu kadai. Muna kallo gashi nan bala'i yana tunkaro mu. Ina shaida muku, ina maimaita muku, kun ga wannan zaɓe-zaɓen siyasar da ake demokradiyyar nan, kun ga mutanen nan, kun ga kiristocin nan, kun ga sun ɗanɗana sun gani. A je a dawo, a je a dawo, wata rana sai sun ɗaga ku sama sun buga ku idan ba ku haɗa kanku ka zauna ba wallahi. Kuma ba yadda za ku yi, saboda su sun yadda sun haɗa kansu. Kiristan Jos, Kiristan Maiduguri, Kiristan Bauchi, Kiristan Kano, Kiristan Jigawa, Kiristan kaza, yana ɗaukan umarni a wajen ƙungiya ɗaya ta ce kaza za a yi kuma ya yadda, kuma ba zai karɓi kwabon kowa ba, umarnin da aka bashi shi zai yi. In suka haɗa kansu wallahi sai sun yi nasara akan ku, matuƙar ba ku daidaita kanku ku gyara ba. Ku bar gadara, kuna da yawa, kuna da haihuwa, kuna da kaza. In dai za a je a dawo sai sun kwashi wasu a cikin ku. A cikin ku za su kwashi wasu da za su zo suna musu kamfen, suna taimaka musu, su gwabcere, su ɗebe ku, kuma su zo su danne ku. Gashi nan dai kuna gani zahiri, a takarda suke rubuta, ba wani ɓoye-ɓoye ba.
Da ne ake mitin ana ɓoya, yanzu ƙungiyar kan takarda take bugawa a yada, kowa ya gani ga abin da suka yanke shawara, ga abin da za a yi. Yan coci kaza ku yi kaza, ku yi kaza. Ku kuna da wata ƙungiya, ku kuna da wani shugaba, ku kuna da wanda zai ba ku umarni ya ce ku yi kaza ku musulmi. Shi ma bai isa ba, matsoraci ne, yana tsoron kar ya ce kaza da sunan musulunci a ce ai yana son addini. Bala'in da ya shafe mu ya dame mu kenan yau. Wanda zai jagorance ka ya ce ku yi kaza kuma a haɗu, in ba an kowa ya fito ya zare ba, ai ba za a daidaita ba. Amma mu kullum musulmi a cikin rauni muke, a cikin baya muke. Ina jiye mana tsoro da tausayi abinda zai iya samun mu matuƙar ba mu haɗa kawo kanmu ba ya al'umma musulmi. Ba magana baki ko fari, ba magana ɗan kudu ko ɗan arewa, ba magana ɗan jam'iyya kaza ko ɗan jam'iyya kaza, ba maganar bafulatani ko bahaushe, ba maganar ɗan boko ko basarake, ba magana duk kalmar la ilaha illallah wannan musuluncin ne ya kamata ta dunkule mu. Mu nemi me ya kamata mu idan mu tsira da mutuncin mu. Duka wannan abin da ake gaya muku harka ce fa ta duniya. Kar a sha wahala a duniya ake gudu. Mu yi abin da za mu samu inganci, ‘ya'yanmu su yi karatu lami lafiya. Mu yi abin da za mu samu nasara, arzikin ƙasarmu a raba da mu. Mu yi abin da za mu samu alheri, ‘yan kasuwanmu su samu ‘yanci su yi kasuwa, su ma su ji cewa a ƙasarsu suke rayuwa. Mu yi abin da ‘ya'yanmu za su shiga jami'o'i su yi karatu su samu matsayi. Shi ne fa abin da ake cewa ku haɗa kan don ku nemo wa jikokinku da tattaɓa ku ‘yanci nan da shekaru masu zuwa, amma ba ku gane ba. Kun haƙura da abin da za a ba ku yanzu yanzu, cap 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 cap, ‘ya'yan kaji ku cinye, ku jefa al'umma ku cikin bala'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Mu'mine fa yan uwan juna ne, ku gyara, ku kyautata yan uwantakan ku da abokantakan ku da zamantakewan ku, ji tsoron Allah dan ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Musuluncin nan ya ce mu haɗa kai ne saboda wasu abubuwa namu fa duk a haɗe suke. Na farko dai an ce mu yi tauhidi. Me tauhidi? Kaɗai ta Allah. Duk kowa gaba ɗaya yadda Allah ɗaya ne. To ku da kuka zama kuke da Allah guda ɗaya, me yasa za ku raba kanku ku watsi? Ku bari wani abun duniya ya zo ya raba ku, ya mantar da ku asalin ku da addinin ku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Annabi mu fa ƙwaya ɗaya duk duniyar nan gaba ɗaya, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai dan me? Dan mu zama al'umma guda ɗaya. Muhammadur Rasulullah. Ko wani mutum ya shiga ƙarƙashin wannan aya Rasulullah nan, kowa ya shiga, da Bafulatani da Bahaushe da Bateri da Ibo da Inyamuri da Bayarabe da Bamaguje, duk kowa inda mai sallah ne. To annabi Muhammadu annabinka ne. Ka karɓi sako daga gidansa, ka karɓi sako daga ofishinsa. Kuma in an kawo magana annabi, ajiye magana kowa ake yi. Da an ce ma ga abin da annabi ya ce, to sai ka ce ka zaɓa na annabi in fa kana son zaman lafiya, in kuma ita ma al'umma tana son zaman lafiya. Amma in ba a yi haka ba, to a shirya wa wahala da tashin hankali, kuma Allah ya kiyaye. Littafin mu baya ɗaya shine Alqur'ani. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Addinin mu ƙwaya ɗaya, inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Qur'ani nan shi kadai ne. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun lima bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. القبلة مقداة فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا. الأمة وآيات أمة واحدة وإن هذه أمتكم أمة واحدة. الله يشي وأنا ربكم فاتقون. Waɗannan abubuwa gabaki ɗaya suna nuna mana wajibcin larurantuwar mu zauna lafiya, mu haɗu da junanmu don mu yi abin kirki.
In ba mu haɗu ba, muka yi haƙuri da junanmu ba, to wallahi za mu sha wahala. Kada Allah ya nuna mana wannan wahala. Ku tuna ya ku 'yan uwana, an yi muku waɗannan maganganu ne da faɗakarwa saboda ƙalubalen da yake fuskantar mu a cikin wannan al'umma. Yanayin da muke ciki, abin da muke fuskanta, utterances, furuci da muke ta ji na abokanan zama da maƙiya, abokanan gaba, da na fili da na ɓoye, wallahi ya kamata mu ƙara yin tunani, mu ƙara duba bayan duba, mu leƙa mu gani, mu ga me ya kamata mu yi. Manyan mu su tsaya su yi wa kansu kiyamun laili. Manyan nan namu, ku sani kuna da girma ne da matsayi saboda kun riƙe musulunci, musamman sarakuna. Akwai wajibi a kanku na ku kula da addinin al'ummarku, kuma wajibi ne duk basarake yantami an yantami ila islam, ya karkata zuwa ga musulunci, ya daina jin tsoron bayyana kimar musulunci da al'ummarsa. Ka duba fa, kan kowane basarake fa rawani ne, rawanin musulunci, babbar riga ta musulunci, al'adun musulunci, abubuwa na musulunci. Aka ce a muku da'a, aka ce a biku, aka ce kaza, aka ce kaza. Amma a wayi gari ba za a iya fitowa a bawa addinin Allah kariya akan wani abu da ake ga al'umma za su halaka ba. Sai mutum ya wayi gari yana jin tsoron ya yi wani abu na musulunci ko ya danganta kansa ga musulunci, alhali kuma wannan kujerar ta sarauta da kakanninsa da iyayensa da suka gabata duk saboda albarkacin musuluncin ne, kuma shi ma dan musuluncin ne. Ai ba kujerar demokaradiyya ba ce, ai ba zuwa aka kada ƙuri'a aka zaɓi mutum ba. Ai addini ne aka duba da kyawawan al'adunmu. To amma ya zama musulunci is absence a cikin gudanarwarka da tsarinka, a'a, ranka dai ya kamata a sake dubawa, a duba wannan addinin, a taimaka masa, a jawo mutane kusa, a ɗora su akan tarbiyya islamiyya. Ku rinka zuwa tarurrukan musulunci, ku rinka ƙarfafan mabiya akan musulunci, ku nuna wa duniya ku fa musulunci kuke yi wa da al'ummar ku, kuna taimakon su, kuna agaza musu. Wannan al'umma wallahi target shi shine mustahdafa. Ko mun sani ko ba mu sani ba, wallahi mu target ne. Kuma duk abin da aka ce target, an seta shi, a harbe shi ta nan, a harbe shi ta nan, a harbe shi ta nan. Idan yau an kauce, gobe ma an kauce, jibi ya daɗa kaucewa, gata a kauce, wata ran fa an harba za a same shi. Yanzu duk wanda ya san ana neman sa bai kamata ya kimtsa ba. Ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ku sani sunnar Allah alkauniyya, Allah ya riga ya kaddara a rayuwa ta yau da gobe, al-ijtima'u quwwa, haɗuwa wuri guda ƙarfi ne. In dai kun haɗu kun yi haƙuri, ƙarfi ne. Alfurqatu daf, rabuwa kuma rauni ne. Kuma wannan duniya ma ta tabbatar da haka, ba sai an ja maka aya ko hadisi ba. Don wanda yake so ya samu nasara akan abin da ya sa gaba, to ya nemi abokin taimako. Amma mu sai dai mu watse, mu sai dai a ta watsa mu, mu sai dai a ta kace kace da mu, mu sai shikenan mun waye gari ba wani mai daraja a idan mu musulmi. Yanzu dan Allah wannan rayuwar ta yi daidai? Ba mu da wani mutum guda ɗaya yau a Najeriya da zai ce mana ku musulmi ku yi kaza mu yi. A jihar mu ba mu da wani wanda zai buɗe baki ya ce ko musulmi ku yi kaza, su kuma waɗancan suna da shi. Kuma mu ce wai muna son mu samu nasara. To ai Qur'anin da ya ce mana mu bi mu bari din ba mu bi shi ba. Ina jin tsoron lokacin da zai zo mun watsar da Alƙur'anin nan, wasu su zo su yi nasara akan mu. Yanzu haka za mu yi ta tafiya, an bar mutane a cikin rudu, sun rasa inda za su je, yaya za a yi, ya za a yi, kowa ya rasa ina zai kama. Sai sallah ta zo mu ɗauki sallah ya mu rataya mu tafi mu je mu bi liman, amma liman bai da kimar da zai iya ce mana mu yi mu yi ko mu bari mu bari. Ba mu da wani sarkin musulmi, ba mu da wani basarake a jihar mu, ba mu da wani shugaba a ƙasar mu da zai ce ku yi ku yi, kuma muna sallah, kuma addini ne koyar da wannan. La wallah, la wallah, la. Da ka haɗuwa ƙarfi ne, rabuwa kuma rauni ne. Kuma wanda ya fi dacewa su haɗa kansu ba wai akan siyasa kaɗai ba, a'a, akan rayuwarsu ta gobe. Ko kasuwanci za ku yi a kasuwa, in kuka haɗa kanku kuna da ƙungiyar kasuwa mai ƙarfi, To kun fi samun yanci, ko gwamnati bata isa ta tunkare ku ta zo muku da wani abu na son zuciya ba. Amma an kun baje fa, sai a keta ku, sai a yi abin da aka ga dama akan ku. To haka rayuwar take. Ko manoma ne in suka haɗu suka haɗa ƙarfi, sai sun fi samun ruwan da za su yi wa gonakinsu bayi, su samu ƙarfi da fawa su ce a yi musu kaza a yi. Amma in suka watse, to ba ku da nasara a cikin al'amuranku. Da haka masu gaskiya, in dai kuna da gaskiya, to ku haɗu kan gaskiya. Duk wanda ya mutu bai da wani shugaban da yake yarda da shi yana bin sa, ya yi mutuwa ta jahiliya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna yin nasiha ga malamai da wasiya da masu da'awa da ɗaliban ilimi a wannan mumbari mai albarka, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari kada wani abu na duniya ya zo ya raba tsakaninmu, ya sabar mana, ya wato ya tabbatar mana da saɓani da rashin haɗuwar kai. Mu watsar da rarrabuwa kwata-kwata, duk ƙofa da za ta iya kawowa watsewa da bajewa. Malaman addini, ɗaliban ilimi, masu karantarwa, jagororin al'umma, ku nesanci wannan. Idan kuka watse fa, bayan da al'umma ku za su yi su haɗu. Idan kuka haɗu kuma, al'umma ku za su bi ku. Idan kun yi saɓani a cikin matsaloli na siyasa, to ya kamata ɗaya ya yi wa ɗaya afuwa. Idan kun rabu akan matsaloli na fahimtar siyasa, ya kamata igiyar soyayyan nan tana nan bata watse ba. Wannan wani abu ne da zai zo ya wuce. To amma abin da ya fi komai ciwo, a ce siyasa ta zama sababin raba kan malaman addini. Kai fa ba ɗan siyasa ba ne, ji kake yi, bi kake yi. Ana zaman zaman lafiya, da lokacin zaɓe ya zo sai ga arabu. Malamin addini ya fito fili yana sukan ɗan uwan shi malami, ko yana zagin sa, ko yana faɗin maganganu, makiya suna ta yaɗawa, ana ta ɗaukan muryar wannan ya ce kaza, muryar wannan ya ce kaza, muna ta faɗa, makiya suna ta dariya, kuma kowa da al'umma a bayan shi akan wani abu wanda yake na gaibu. Za ka zo ka gama wahalar da za gama mutanen nan, wallahi su gama cin gwamnati ba su san da kai ba, ko Abuja ba za su gayyace ka taro ba. Wallahi kaɗan daga cikin aikin su kenan. Yanzu dai kana da amfani tun da za a yi sa ka je ka nemo ƙuri'a. Yanzu za a ce ana son ka. Na rantse da Allah wannan ya faru barkatai tun kafin a haife mu. Amfani ne kullum ake da mutane. Da haka da sun ci sun yi gaba, ba wani taro da za a ce wai kana da muhimmanci bari a neme ka. Sai a kira karuwa, ba a kira ka ba. Za a kira ɗan daudu mawaƙi ya fi ka daraja. Kana da ƙur'aninka da hadisinka. Wannan ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yaya zan zo in rabu da ɗan uwana da Allah ya haɗa mu akan imani da ilimi da da'awa akan wannan abun na gaibu? Allahu alamu. Yanzu za su yi ta maka waya, yanzu za su yi ta kiranka, yanzu za su yi kaza, yanzu muna so mu ganka, duk za su yi ta maka, amma ka ba su wata 2 wata 3 sun tsallaka sun shiga gidan mulki. Ka nemi ka gansu akan wata matsala ta al'umma ma ba za ka gani ba. Na sha faɗa ina maimaitawa, duk wahalar da malamai suke ta yi a ƙasar nan akan abin da ya shafi harkar siyasa da waye, da an zo an gama siyasar nan, wallahi malam baka da alfarmar da za a zo ɗaukan soja a kira ka a ce malam za a ɗauki soja, turo ɗaliban ka a ɗauke su, wallahi ba su gaya ma. Kuma baka da wannan alfarmar da zaka je bari ka tura mutum 10 mutum ka za a ɗauke su, baka da shi. Amma wata banza a can ko wani kazami wanda baya zuwa sallar jami'i mai ana iya bashi ƙofar mutum 200 ko ya sayar ko ya ba kai fa ba san da kai ba. Da yawan su haka suke, muna faɗa ne don su ji haushi su gyara. Ƙarshen abin da za a yi wa malamin addini an gama a ce an baka wani kwamishinan shari'a ko an baka wata hisba ko an baka wani abu, shi ma da kayi faɗa da matar gwamnan garin sai a kore ka, shikenan. Ko da ka je kayi wani wa'azi a ce wannan fadan mu yake kaza kaza, wallahi sai a ce an cire ka. Malaman addini nawa aka wulaƙanta, aka ci mutuncinsu, aka tozarta su. Mutum ya tsaya a matsayinsa, mutum ya tsaya a darajarsa, mutum ya tsaya a kimarsa. Wallahi Allah ya kimanta ka, wallahi Allah ya daraja ka, wallahi Allah ya mutunta ka. Ya kamata ka riƙe mutuncinka da darajarka. Bai kamata ka bari wani kaskantacce ya kaskantar da kai, wulaƙanta ka ba. Ka rabu da jama'arka, ka rabu da ƙur'aninka, ka rabu da tarbiyyarka, ka rabu da kunyarka, ka rabu da mutuncinka, ka rabu da kaza ɗinka akan abin da duka duka wata 2 3 an gama yayin sa ya wuce. Har wanda aka yi faɗa da makami ma da su da wani sun sai ga mutum ya dawo yanzu, sai ga mutum Abuja da shi ake harka, an ba shi wata kwangila ta biliyan kaza, An gama. Kaifa kana ta adawa, kana ta ƙiyayya. Babu abu mai ciwo irin a raba musulmi, a keta tsakaninmu, a watsa mu, mu baje. Farrik tasut, ba za su dan ka samu damar shugabantar su. Ya kamata mu farga. Mun sani a ƙasar nan akwai mutanen da wallahi suna da alfarma, ba wani abu suka yi wa gwamnatocin ba da suka gabata, amma wallahi alfarmar da suke da ita, wallahi kai baka da shi. Mai mutum 100,000 kaza, miliyan kaza, baka da shi. Kai ka isa ka tura wani ka ce ka ba da note? An daina ba da note, ai wani ya ba da note tun lokacin su Gumi, Allah ya masa rahama. Shi kam yana gurin karatunsa zai ba da note, ya ce kai mai gwamna kaza, ka ce in ji mu ne, kuma wallahi sai ya ɗauke shi. Yanzu ba kana zuwa ma daga gurin malami, ta buga ban guri da Allah, ba a neman malami, wallahi sai sun zo siyaya sa suke neman malamai. I'm very sorry to say, ai haƙuri da kalmata, a gyara. To dan me zan zo in ta wahala, in ta hidima, in ta wahala akan abin da kuma daga ƙarshe ba da wata kima? Wani yaro nan ya je kamfen, cikin yaranmu ne waɗanda suke sun shiga siyasa, cikin gurin da za a zaɓe shi akwai Sabon Gari. Da ya je sai 'yan cocin suka ce ka jira sai shugabanninmu sun zo. Ya zo aka ce ba za ka shiga cocin ba. Aka tsaye da shi a wani ofis, aka ce me ka zo da shi, me za ka mana? Mu kiristoci ne, me za ka mana a shiyar mu in ka ci? A nan Kano aka yi wani abu. Yaron ya ta so suka yi, ta so suka yi, faɗi ƙarya da gaskiya. Suka ce rubuto a rubuce abin da za ka mana, mu ma kuma gashi a rubuce abin da muke so kai mana. Mun daina zuwa mu zo mu yi siyasa ba manufa. Wannan ɗan musulmi ne, ɗan Kano, ya shiga nan Sabon Gari don ya je nemo ƙuri'a su saboda gurin zaɓensa ya haɗa da wannan wurin. Abin da suka ce mai kenan. Ya ce wallahi malam, har yau ba su sake kira na wani. Ce ba za su kira ka ba, kai ne baka da manufa, kai kowa sai zo wajenka, baka da ko magana ɗaya da za ka ke da ita ka ce a gyara maka masallaci ko a taimaki addini ko a ɗauki musulmi aiki ko a musu kaza. Lokaci ya yi da ya kamata mu nuna buƙatar mu a taimaki al'ummar mu. Ga yaran mu a zube ba a ɗaukan su aiki, sata ta yi yawa a cikin al'amar, ga rashin aikin yi, ga rashin noma, ga rashin kaza. Dan me zan zo in baka gudunmawa da taimako ba wani alƙawarin da kai na taimaka al'ummata? Wannan al'ummar da za ka yi amfani da su ka ce su zo su yi wa wani kaza, to wani tanadi kai musu lokacin da suka zaɓi wani? Me ya ce zai musu? Babu. Matsala ce nawa ka bani kawai. A rena mutane hankali, a ƙarar da su akan 100,000, 150,000, 200, shikenan kawai. La, ya kamata mu farka, ya kamata mu gane. Yanzu a kudu nan mun sani ba wanda zai je wani kamfen wajen wani, wajen wata ƙungiya ko wani basarake sai sun zo da doguwar takarda a rubuce: za ka mana kaza, za ka mana kaza, ka sa alkawari ka rubuta. In baka yi ba kuma za ka ga canji a cikin mulkin ka kafin ka sauka. Zai sa hannu ya ce yadda. Amma mu banda mu, sai dai sun bar mu da fada da yaƙi tsakaninmu. Wai yaro ya je ɗauko makami, a bashi ƙwaya ya riƙe ya tanada, wai ranar zaɓe wai ka je ka sari mutane a layin zaɓe saboda wani. Kai ko ka zama banza. Ko jami'a ma baka shiga ba. Ga jami'ar a garin ku nan, ga ta nan da fofoti zaka je, amma wallahi ta gagare ka. Ga kasuwanni nan a garin ka baka iya shiga. Ga daji a garin ku baka isa ka je ko hekta ɗaya baka da inda zaka noma, komi baka da shi. Da ba su yi maka ba, yanzu sai su zo su baka makami su ce ka je ka tsari wani ko ka ƙone wani guri. Mutum musulmi ya ɗauki wuta ya bunka wa wani ya ƙone shi, ko ya ɗauki makami, har ya zama yawo da makami ya zama abin nan a cikin yanzu kwanakin nan na siyasa nan da ake, saboda kawai kowa yawo yake da adda da makami. Wani mutum a nan titi ya fito yana motsa jiki da asuba, a wannan titin bai taba kowa ba, da asuba kawai yara sun zo da Adaidaita Sahu da barandami da gariyo da mai. To wa zai, akwai dan sandan da ya sai musu magana? Babu. Haka suka tsaya suka bi shi da gudu, suka sare, suka sari kafa, suka sari hannunsa, suka karɓi abin da za su karɓa a wurin, suka wuce, kuma ba wanda ya kama su. Yanzu wannan shine ribar siyasa. Allah wadarin siyasar da za ta sa ƴaƴan su ɗauki makami. Samari, wallahi wallahi ku yi wa kanku qiyamul layli. Nahnu nuhibbukum fillah, wallahi kaunaku muke yi, wallahi san ku muke yi. Duk wanda zai baka ƙwaya baya san ka, wanda zai baka makami baya san ka. A ƙyale mutane su je su yi zaɓe layi layi cikin nutsuwa, kowa ya zaɓi abin da yake so, a faɗi zaɓe na adalci, wanda Allah ya bashi ya je ya ta yi. Duka shekara nawa ne wai? In ma wanda baka so ne ya hau, shekara nawa zai yi? Wanda suka daɗe ma suna yi shekara 8, shekara kaza, wasu ba sun zube ba.
Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Amma an lalata siyasar, an mai da ita fada da makami, a kori duk mutumin kirki da ya san mutuncin kansa yana jin tsoro ya je ga wannan gurin. Kaga wata manufa, saboda an riƙe makami, yaya mutum zai je ana tsaye da adda akan shi? Shi yasa mutum wajen miliyan barkatai a Najeriya sun yanki katin ƙuri'a, amma wallahi sama da rabin su ba su je suke zaɓen ba. Nan gaba ina jin tsoron a zo a samu kwata ma ba su yi zaɓe ba, saboda kun lalata wurin zaɓen, saboda mutane ba su da security, ba su da aminci. Yanayin da za a zo ɗan sanda ya cire rigarsa ta ɗan sanda ya ruga da gudu, saboda an ba wa 'yan ta'adda makami su kashe wanda suka ga dama, su yaƙi wanda suka ga dama. Yaushe mutumin arziki, mutumin kirki zai tafi da matarsa da 'ya'yansa su je su bi layi, su je su zaɓi wanda suke so? Ba ra'ayi ba. Mulkin zai zama na ƙarfi, mulkin zai zama na danniya, mulkin zai zama na zalunci, mulkin zai zama na kaza. Babu abun tausayi irin samari matasa. Don haka ya ku 'yan uwana, ina ba da shawara don Allah mu kula. Kuma akwai shawarar nake so na bayar. Malamai suna cewa innal khilafa fi ra'ayi la yufsidu lil wuddi qadiyya. Sabani akan ra'ayi baya hana wato soyayyar da take tsakanin ni da kai na musulunci mu ci gaba. Zan iya yiwa ina da ra'ayi a gidana sabanin matata, amma muna zaune da ita. Ina son miyar yakuwa, ina son miyar kubewa, amma matata Allah ya yi ta, misali fa nake faɗa kar wani ya je ya ce kaza. Matata misali Allah ya yi ta, ita kuma ba ta son miyar yakuwa, ba ta son miyar kubewa, sai mu rabu aure? Ba za mu raba ba. Ki mun kubewa ta, ki je ki miyar da kike so, shikenan. Kana da ra'ayin siyasa kaza, wani yana da shi, mu haɗa masallaci mu gaisa mai mutunci. In mun je wajen zaɓe kowa ya kama gabansa, wanda ya ci a taya shi murna, wanda bai ci ba a ce mu yi haƙuri, gaba za mu samu. Abin da ya kamata ku yi kenan. Al-iftiraq, al-ikhtilaf, saɓani fi ra'ayi la yufsidu lil wuddi qadiyya. Kar ku bari sabanin siyasa ko sabanin ra'ayi ko sabanin kaza ya sa ba kwa son juna. Yanzu ba kuna karatu a jami'a ba, wancan yana karanta agric science, wancan yana karanta biology, wancan yana karanta Islamic studies, wancan Arabic language, wancan Hausa, wancan political science, wancan kaza. Ai duk mun samu sabanin ra'ayi akan abin da za mu karanta. Kuma future din rayuwarmu ne da ƙasarmu. Dan Allah sai mu yi ta faɗa da juna? To dan me yasa dan jam'iyya ta sha bamban za ku yi ta faɗa da juna? Dan me yasa za ku bari su rinka ba ku ƙwaya suna haɗa ku faɗa da juna? Su zo ku yi ta faɗa da juna kuma ku gansu Abuja sun haɗu suna taɓawa. Kuma ana ɗaukan hotonsu. Billahi azimu galiban in gaya muku gidansu ɗaya. Ku ne kuke ta shirme a nan. Ku yi haƙuri, ku zauna da 'yan uwanku lafiya. Abu na biyu, ku yi wa malamanku adalci. A babi na tunani da hankali, siyasar nan da take mace mai ciki ne, Allah ya san me zai faru. Su kansu masu abun ba su da garanti. Yanzu daidai ne malamai su je su dunkule waje guda ɗaya gaba ɗaya. In jam'iyyar da suka dunkule suka faɗa, in ta je ta faɗi fa, shekarun za a kwashe gaba ɗaya ana yaƙar masallatansu da da'awarsu da musuluncinsu da abin ɗinsu. Da haka dole ne su raba kansu ai. Dole a samu wakilci. Idan wane baya nan, wane yana can. To dan me za ka yi faɗa da wancan jam'iyyar, kana faɗa da wancan? Ai akwai ƴan uwanka wataƙila su kuma can suke. Abin da ake so mu samu wakilci. Muna da wakilai cikin 'yan kasuwar Kwari, muna da wakilai cikin 'yan kasuwar Sharaɗa, muna da wakilai cikin masu tonar rijiya, muna da wakilai cikin sojoji, muna da wakilai cikin 'yan sanda, muna da wukala. Kuma yanzu dole sai ra'ayin mutane ya zama ɗaya. Abinda ba aya bace ko hadisi. To sai ku yi haƙuri. Idan an ga wani a can har ma ya fito ya bayyana ra'ayinsa, to shikenan a masa addu'a Allah ya tsare masa addininsa da mutuncinsa. In gwamnatin ta ci, watakila zai zama wakilin musulunci a cikin gwamnatin. Har shikenan ba. Idan wane da suke ɓangare kaza sun faɗi, kana zage su, kana ɗauko hotonsa ana cewa ai ga sunan sun gama wahala sun faɗi. A'a, kar a yi haka. Wataƙila da ya ci, da sun ci, su ne za su zama wakilan masallatanku da wurin da'awarku da karatunku. Duk uban da ya san me yake, in ya zo baya haɗa 'ya'yansa a cikin karatu iri ɗaya, sai ya ce wani jika medicine, wani je karanta abin da ya shafi harkar engineering, wani je karanta koyarwa, wani shiga kasuwa, Wane noma za ka yi, wane shiga siyasa, wane tafi masallaci, kai malami ne mai da'awa, wane muna tare da kai wuri kaza. Yana da 'ya'ya da yawa, ya yi division of labor, ya rarraba su, wancan a can, a can, a can, a can. To don me yasa zaka zo kana zagin malamin ka na addini saboda yayi wani ra'ayi? Ba farin dai ba, ra'ayi ne. Kai ma faɗan Najeriya ne, kana faɗa da ra'ayin kanka. Shi yanzu bai da ra'ayi. Aibu akan malami yayi amfani da addinin musulunci ya goyi bayan wani abu na ra'ayinsa da son zuciya ba da daidai ba, wannan shine aibu. Amma yana da yancin ya faɗa ra'ayin shi. Amma yau in ka ji inda ake zagin malaman addini, ana zagin su, ana mutunta su, ai ana kin mutunta su, ana tozarta su saboda wannan siyasa da za ta wuce wata 2, wata 3. Ka zo ka zagi malaminka da ya shekara 20, 30, babanka shi ya fahimtar da shi sunna, kai ma shi ya fahimtar da kai, kullum yana karantarwa ba mai biyan sa, wa'azi karantarwa, wa'azi karantarwa. Wannan kaɗai bai isa ya sa a yi masa abuwa ba akan kuskuren da ya yi, in ya ma yi kuskure. To wannan shine illar mu bar siyasa ta raba tsakaninmu. Yanzu ku da ku fa a tsakaninku, kowa fa yana da ra'ayinsa. Ku ba mutane ba ne? Ku ya halatta ku yi ra'ayin ku ai ko? Ku me yasa ba ku tsitsine wa junan ku, ka zagi junan ku ba? Kawai da mutum ya zama na Allah, yana kira ga Allah, shikenan bai da yanci. Kuma wata masifa da ke faruwa, da wani yayi magana put sai a ce kuɗi aka bashi. Kuɗin kawai baka isa kai magana ba, kuɗi aka baka. Har abin da kake gani na daidai ne ba za ka iya faɗa ba, saboda in kai za a ce kuɗi aka baka. Kar ku manta fa, duk mutane yawanci duk suna karɓan kuɗin su, halal ne a wajen su. Yanzu wane wane makocinka halal ne ya je a bashi miliyan 2, miliyan 3, ya soke ta, ya gyara gidansa, ya hau mota, ya koma, shi halal ne. Amma ta an ji labarin wani malami an kai mai 500,000, miliyan 1, miliyan 2, sai a ɗauki hoto a je a ce an bashi kuɗi ya yi kaza. In an bashi kuɗi, in dai bai amfani da imaninsa ya sai da imaninsa, shi ne zama aibu. Amma an bashi kuɗi, wataƙila yana da buƙata sai ya karɓa, ba roƙa ya ba. Kai ya halatta ka ci, shi haram ne ya ci. Ku gaya kanku gaskiya, ku daina zagin malamanku. Duk uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya wallahi. Kar ku yadda wannan guguwar da za ta tafi, wallahi nan da sati 2 ta gama. Mai ƙarfin ma da yake ji yana da ƙarfi, sai a yi a gama, sai ya zo ka ga ya haƙura. Ko kuma a barku da gaba da ƙiyayya da juna. Da haka nan ku gane fiqihu, in ka ga wancan malamin a can, wancan malamin a can, ku ɗauka cewa wannan malamin to shikenan shine wakilin mu a kaza. Wallahi ni in ina yin siyasa, ni inda ina da siyasa, ina da ƙarfin da zan yi siyasa, wallahi zan tanadar ɗalibai na, wani in tura shi can jam'iyyar ce je ka tsaya, wancan je ka can jam'iyyar je ka tsaya, wancan je ka can jam'iyyar je ka tsaya, je ka fita ka nemi mutane. Na san duk wanda ya ci namu ne. Mun sha gaya muku, ba jam'iyya ake ba, ɗan adam ake yi, mutum mai kima da daraja ake yi. Saboda dole ka raba kafa, za ka zo ka tara kanka abokanan gaba ne baka shirya da su ba, su cutar da addininka, su cutar da musuluncinka, su cutar da shari'arka, su cutar da al'ummarka. Ku daina zagin malamanku. Duk wanda kuka ya sa hoton malami yana cin mutuncinsa, ku sani mara tarbiyya ne, bai san me yake yi ba. Kowane malami wakili ne a ko'ina, duk inda ya je wakili ne. Yanzu ko wannan jam'iyyar ta waɗannan mutanen, ina ce an samu wasu musulmi sun shiga kuma sun ci, sai ka tsine masa albarka. Za ka duba zai yi wa musulunci aiki ne. Idan mutum ya shiga mulki ya tarar da barna 100, mu a fahimtar mu idan ya je ya rage 20 ya yi ƙoƙari, ya fi bai shiga ba. Haka za mu zo mu kare shi kenan. Kullum mutanen kirki ba za su shiga ba, sai dai mu ta zagin mutanen nan a mun bari, mu zage su a wa'azi, mu zage su, kuma mu ba mu tanadi kowa ba. Mun iya zagi, mun iya faɗa, mun iya suka, mun iya kaza, amma mun kasa haɗa kanmu mu tashi mutum ɗaya da za mu taimake shi. Mutum ɗaya ba mun iya, mun kasa tamu mutum ɗaya, ko a jihar mu, ko a local government ɗin mu, ko a shiyar mu. Amma su suna da shi, sun tashi mutum ɗinsu, sun jure da zagin da komai. Ƙarshen abin da za ku yi sai dai ku zama ƴan inda rududu, yiwu an ja ku can an canja, yiwu an ja ku can. Amma ga ku da yawa, ku ne ake neman taimakon ku, amma ba ku da haɗuwa. Ba za ku yi mitin ku fidda wani mutum guda ɗaya ba ku taimake shi. Ana ɗaga shi an ce a taimake shi, sai ku ce a'a ai kaza kaza ne. Haka za mu yi ta rayuwa. Wallahi wata rana arne zai zo kuma dole sai mun bi shi. Matuƙar ba mu gyara halin mu ba ya al'umma musulmi. Ga mu da tarin yawa amma ba mu da mutum ɗaya. Mun wayi gari sai dai mu bi kawai.
A zo a samu wasu kujeru wulakantattun kujeru da ba komai, ka kare ma da bashi a ofis din shine za a ɗauke ka, ka sha zagi a wajen al'umma ka kuma kai baka samu komai ba. Duk wani guri mai maiko mai kuɗi da ake samun alheri, wallahi ba za sa wani mai addini a wurin ba. Har yanzu ba mu gane ba, ina yan bokon mu? Me amfanin karatun ku? Me amfanin siyasar taku? Ya kamata mu canja tunani. Najeriya dai dole sai an yi siyasa. Mu mutanen kirki, ku mutanen kirki, ku fitar da mutanen kirki su shiga ku taimake su. Kuma yadda kowa yake fitowa fili ya taimaki nasa, kai ma ka taimaki naka. To amma ya lait, an bar mu da fada, an bar mu da kiyayya. Karamin mutum da bai kai ya kawo ba, kaskantacce, sai dai kaga ya zo yana la'antar wani mai ilimi mai addini. Amma idan baban shi ne ya shiga ba zai zagi uban shi ba. Ya lait. To ga barazana tana tunkara ku. Kiristocin ƙasar nan sun haɗa kansu, kuma yanzu sun gwada sun ga ƙarfinsu. Ku jira abin da zai biyo baya, zaɓuɓɓukan gaba. Yanzu a zaɓen gwamnonin nan ƙararra ƙungiyar kan ta rubuta takarda, ba wai a ɓoye ba. Ku zaɓi namu, ku zaɓi wani a jam'iyya kaza, amma ba wata ƙungiyar addini na musulunci ni dai da na sani, ko wani sarkin musulmi ko wani basarake da ya ce wa al'ummarsa kuma ku zaɓi ɗan uwanku musulmi. Muna tsoro ba ma iya faɗa. Amma duk wayoyinku a cike suke da takardun da kan suka rubuta a jiha kaza, a jiha kaza, a jiha kaza. Sun fito fili sun faɗa. Akwai wanda su uku huɗu ne ma akai sun dunkule sun ce kawai a haƙura jam'iyyun nan gaba ɗaya, haɗu jam'iyya kaza dan a yaƙi musulunci da musulmai. Amma an kasa samun ƙungiyar addini ta musulmi a iya sani na, ban sani ba jiya ko shekarar jiya ko yau, da za ta fito ta kururuwa ta ce jama'a, jama'a musulmi kuma ku zaɓi ɗan uwanku musulmi. Sai mun shiru saboda matsorata ne mu. Ba za mu iya magana ba, ba za mu iya faɗa. Demokaradiyya ai yanci ce ai. Ko lalacewa a samu wani a cikinmu, a samu wani a cikinmu shi kuma a masa barbaran yanyawa, a zo a bashi wani ra'ayi da zai wargaza ma ƙoƙarin haɗa kan musulmin a ciki a tafi a samu nasara. Sai ba za ya yarda gwanda kafirin gwanda kiristan ya samu nasara a danna musulmi. Daga baya kuma mu zo muna wayo Allah an zalunce mu, wallahi malam ya kamata a yi huɗu ba. Wani ya sake zuwa ya ce mana mu wata huɗu ba akan wani abu zai sha mamaki wallahi. Ba za a yi ba. Mun ki mu haɗa kanmu, ba mu yadda ba. Mu taimaki yan uwanmu ma na wasu jihohi, mu faɗa da baki ma mu ƙarfafe su, saboda ana kashe su, ana tozartar da su, ana wulaƙanta su, an danne su, ba su mulki. Yanzu irin mutanen Taraba, shekara nawa ana kuka a masallatai ana addu'a Allah ya taimaki jihar Taraba. Amma yanzu ga wani musulmi guda ya fito yana nema a taimake shi, an yi shiru an zuba ido. Ba za ku taimaka masa ba, ba za ku taimaka ba. Wani imani ne wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahabbai sun yi saɓani a tsakaninsu a cikin matsaloli daban-daban, amma wallahi sabaninsu bai sa suna yaƙar juna suna ɗaukan makami ba. Ni ba abin da yake damuna irin bawa yaran mu makami da ƙwaya. Ni wannan shine yake damuna. A bawa yaran mu makami, a ba su ƙwaya, a ba su abin fura wuta, ai ta gone-gone. Wannan shine muni, ba kyau. Ya shabab, ya matasa, anta muslim, kai musulmi ne, to kar ka yadda koya maka ta'addanci. Duk yanda kake son wani, ka ce ba na ɗaukan makami in yaƙi wani na, ba zan yi ba. Kuma ba za a ban ƙwaya in sha dan saboda wani ba, ba zan yi ba. Amma ina son ka, ina ƙaunar ka, zan jefa maka, amma ba zan yi faɗa da yaƙi ba. Na rantse muku da Allah ɗaya, in kuka bari suka sa ƙasan nan ta kama da wuta, ba wanda zai wahala irin ni da kai. Mu ne talakawa, mu ne miskinai, mu ne za a ƙona kasuwanninmu, mu ne za a ƙone makarantunmu, mu ne za a ƙone local government secretariats ɗinmu, mu ne za a yi kaza. Duk manyan nan wallahi na gaya muku a huɗubar da ta gabata, galibin suna da bizar su a aljihu. Kuma wallahi wuta, kun san wuta gobara ko? Kun ga yadda take in ta kama yadda take barna ko? To in kuka bari wutar rikici ta kwance a jihohinku saboda ra'ayin wani, subhanallah, za su hana mu zuwa kasuwa. Wannan jam'in da kuka zo kuna zaune kuna sauraron huɗu ba, wallahi in garin ba lafiya, wallahi ba wanda zai zo. Ni ma ba zan zo ba, kuma ba za ku zo ba. To dan me za mu bari a lalata mana zaman lafiyar mu?
Dan goyon bayan ra'ayin wani, wani da wallahu alam. Akwai wata jam'iyya ne ta gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Akwai ta? Akwai wata jam'iyya da za ka yi alwala wal bara? Mutane sun ɗora alwala wal bara wa kan siyasa, ko a mutu ko a rayu, ko a yi mu ko a mutu, ko ka samu ko mu kashe ka, ko ka ce kaza ko kaza kaza, akan wannan siyasar da take cike da zalunci, take cike da yaudara, take cike da cin amana. In ba haka ba ne wani ya zo ya karyata. Ba a yi, ana yi. Zaman haƙuri muke yi, zaman lallaba muke yi. Mu yi addu'a Allah ya tsare mana zaman lafiyar mu a jihohin mu. Wallahi alazim, ku tuna da abin da ya haɗa mu, ita ce aƙida musulunci. Da haka kowa ya je inda zai je ya tuna da addininsa. Kar ku bari su watsa ku, kar ku bari su raba ku. Ko da kun rabu a ra'ayi, a gida ma ana iya samun saɓanin ra'ayi, 'ya'ya biyar, shida, bakwai, wani doguwar riga yake ɗinka, wani kuma ƙananan kaya yake sawa, wani yana son hula, wani kuma baya son hula, wani yana cin shinkafa da miya, wani kuma da wake yake so, wani kunun zaƙi yake so, wani shi kuma tsumi yake so, wani da wuri yake bacci, wani kuma baya bacci sai 12. Duk wannan bambancin ra'ayi ne, ba a yi faɗa ba. Sai ku bari akan wannan jam'iyyar su zo su ci, ku kakkashe kanku, ku mutu, ku je wajen Allah ba ku da amsa, su tafi su je su hole, su manta da ku. Wani ko aiki ma bai zai ma ba, ba abin da zai maka. Allahu alam ne kawai. Fatan mu duk wanda ya ci Allah ya bashi ikon yi wa al'ummar sa aiki, wanda ya faɗi kuma Allah ya bashi haƙuri, al'ummar mu kuma Allah ya bar mana ita a haɗe. Amma kuna da babban gwagwarmaya a gaban ku ya al'ummar musulmin Najeriya. Shine sako na gare ku, ko yau da mutu ku haɗa kanku wallahi, ku tuna da musulunci, wallahi ya fi komai. Wallahi komai ana iya ajiye shi, da an zo layin musulunci ka ce a'a, no going area ne wannan. Kuma ku yi aure, ku ƙara aure, ku yi ta haihuwa, ku je ku yanki katin ƙuri'a, ku bi layi, zai muku amfani. Yawan aure, tara yaya masu albarka, a yi addu'a Allah shirya da su, su yi boko, su yi kasuwanci, su zama 'yan Najeriya. Yawan kunnen zai muku amfani. Ba za ka taɓa haɗa gidan musulmi mai mata huɗu da yaya 47 da takwas 50 da wanda yake da mata ɗaya da kare ɗaya da alade ɗaya. Ba za ka taɓa haɗa su ba. Ai kun ga bambanci. Wa sawfa ta'lamun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.